أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ولا حول ولا قوة إلا بالله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. والصلاة والسلام على من بعثه الله رحمة للعالمين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina murna da sake saduwa da ku domin ci gaba da darasi na networking, Cisco networking ko Cisco, ɗaya daga cikin kamfani wato vendor na networking wanda a duniya ya yi fice, kuma koyon shi yake samar da opportunities da dama ga waɗanda suka ƙware. A wannan darasi, in ba ku manta ba, a darasin baya muna magana akan OSI reference model, OSI reference model. Kuma a darasin baya mun yi magana a data link layer, wanda layer 2 kenan ta OSI reference model. A wannan darasi insha Allahu za mu ɗaga zuwa network layer, network layer. Ma'ana layer 3 kenan, layer 3. Yau insha Allahu abin da za mu yi magana akan shi kenan. To a wannan bidiyo na farko dai za mu yi magana akan network layer, kuma za mu faɗi definition ɗinta, mecece ita network layer ɗin nan. Za mu faɗi goal, ma'ana manufarta, amfaninta. Sannan za mu yi magana akan abin da ake ce ma PDU, PDU. Sannan za mu yi magana akan devices da suke operating akan network layer. Sannan za mu yi magana akan logical addressing, logical addressing ma'ana IP address kenan. Sannan za mu yi analyzing shi IP address ɗin nan, mu ga yadda ainihin wato aka kasa shi zuwa ɓangare da yake bayanin network da ɓangare da yake bayanin host. Sannan za mu faɗi ainihin main responsibility na ainihin wato network layer. Sannan insha Allahu za mu yi magana akan main protocols da suke aiki akan network layer, irin su ICMP, irin su IGMP, irin su Internet Protocol. Sannan za mu yi magana akan abin da ake cema fragmentation da network layer take partially, amma ma'ana partial fragmentation. Sannan za mu yi magana abu na ƙarshe akan TTL, ma'ana time to live. So mun sani cewa a darasin baya ita data link layer, layer ta biyu da muka magana, tana ainihin wato samar da ainihin wato frames ne a tsakanin the same network. Data link layer mun sani cewa tana aiki ne idan networks, network A da network B suna network ɗaya ne, ma'ana within one LAN ne. Ina fatan an gane. Idan misali a makaranta, a jami'a, ko a asibiti, ko a wata ma'aikata, to network ɗinsu kun ga network guda ne. To a nan gurin data link layer ita take ɗaukan saƙonni ta yi forwarding ɗin shi within the same network. So amma yanzu idan ya kasance saƙon ba within network ba ne, within the same network ba ne, within wato different network ne, wani network ne daban da kuma wani network daban, wancan network ɗin bai da alaƙa da wannan, wannan bai da alaƙa da shi. So a nan wurin network layer ta zamanto tana da ainihin ta zo into existence, ma'ana ta zo cikin, an haife ta, ta zo cikin rayuwa. Kenan ita network layer inda ba don ita ba, da har abada ba za ka taɓa samun internet ba. Wannan internet da kake gani, kake browsing, kake kaza, kake kaza, kake kallon YouTube, kake kaza, in ba dan network layer ba da har abada kai da shi. Haihata haihata lima tu'adun.
Fata an gane. So kenan kuma da network ba za ta zama tana existing ba. To ‘'yan uwa, mecece wannan network layer ɗin nan? Network layer is responsible for delivering packet from the source to the destination across different multiple network. Network layer is responsible for delivering packet from the source and to the destination across multiple different networks. Kun ji bayanin fa, multiple different network. Amma ita data link da muka gama, within the same network. Abin da ya kamata ku ɗauka kenan shine across multiple different networks. Wannan shine aikinta. Ita aikin network layer tana ɗaukan packet ne daga wani network zuwa wani network daban. Wannan shine ainihin wato network layer. Ita network layer ɗin nan ita take deciding ina ne destination yake, ma'ana inda za a kai saƙo ina yake. Ita ce take bayanin yadda za a yi avoiding congested path. Misali, ana da hanyoyi, misali kana da saƙo gashi kana wannan network ɗin, to amma kana so ka tura da saƙo zuwa ainihin wannan network ɗin, to akwai wata hanya zuwa wannan, akwai hanya haka zuwa nan, akwai hanya nan, akwai wata hanya wataƙila ta biyo ta baya ne. So yanzu ita network layer ita ce take deciding, idan za ta duba ta ga daga wannan hanyar zuwa wancan hanyar, yaya, how free hanyar take, yaya hanyar take, ko so ta duba hanyar da kwata-kwata babu congestion, ba ma ba traffic da yawa, sai ta yi ƙoƙari ta sa a bi wannan hanyar domin a kai. Sa'annan network layer ɗin nan ita take deciding wace router ce za ta tura saƙo. Ina fatan an gane. In baka san router ba, ka koma videos na baya, zan yi ƙoƙari in sa link ɗin shi a cikin wannan bidiyo ɗin. Shi na yi bayanin router gwargwadon hali da nake ganin insha Allahu za ka fahimci menene router. So ita ce take ainihin wato sanin cewa wace router ce ya kamata ta tura da wannan saƙon. So menene yanzu wannan shine definition da za mu iya cewa na network layer. Ita ce responsible for delivering packet across multiple different networks. Wannan shine definition ɗin. So abu na gaba da zan yi magana shine menene goal ɗin network layer. Goal ɗin network layer shine end to end packet delivery across multiple networks. End to end. End to end packet delivery across multiple different networks. Wannan shine goal ɗinta. So in mun ce end to end, abin da ake nufi from source device ko kuma from sender's device to the receiver's device, even if the data travel through many routers and networks. Ma'ana, ita aikinta shine, goal ɗinta, ta ɗauki packet na data ta kai shi zuwa daga kwamfuta ko daga device. Ba zan ce kwamfuta, na ainihin ƙuntata abin daga device. Device ɗin nan yana iya zama wayarka, yana iya zama server ce, yana iya zama kwamfutar ka, yana iya zama wani wata router ce, yana iya zama ko menene yake participating a kan, yana iya zama printer ma, yana iya zama ko ma menene. Ina fata an gane. To ta ɗauka daga sender's device zuwa ga receiver's device, zuwa ga inda ake so a kai, even if, ko da kuwa data ɗin nan tana travelling, ma'ana za ta bi Through multiple routers and network. Ko da a ce za ta bi routers 1000 da networks daban-daban zuwa 100, to ita network layer aikin ta ne ta tsallake wannan network ta kai ga wannan router, ta tsallake wannan har zuwa inda kake so. Misali, yanzu in ka tura saƙo, a misali ka ce kana neman www.google.com, baka san iya router da ainihin wato ake bi yawan su kafin a je zuwa ga network ɗin Google ba. Ina fata an gane. Ko da ka shiga network ɗin Google ɗin, baka san iya router da za a kai ba kafin a je zuwa ga asalin server da take bada wannan ainihin wato request ɗin, take responding to wannan request ɗin naka. So aikin network layer ne wannan, wato end to end packet delivery ɗin. Wannan shi ne end to end packet delivery across multiple different networks. So abu na gaba shine ainihin wato akwai abin da ake kira PDU. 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 PDU yana nufin Protocol Data Unit. Protocol Data Unit. Wannan shine ma'anan PDU. Suna ne da wato kowace layer daga cikin OSI reference model layers da ake da su take ba ma data ɗinta a lokacin da datan ta zo wajenta. Ina fata an gane. Kun ga lokacin da muke magana akan physical layer, ina cewa bit, bit, bit. To bit ɗin nan shine datar ka, kuma shine sunan da ita network layer ta ɗauka a matsayin datar ka. Ko a jarabawa ko a ina ne, ko certification kake so kai, in ka ji an ce bit a ainihin wato networking, ana nufin datar da physical layer take ɗauka. Kana matsawa gaba ka je data link layer, mun ji cewa sunan datan ta frame, frame, frame. Ina fata an gane. To yanzu ka zo network layer, sunan datan ka packet, packet, packet. To kowace data, wai kowace network layer, in data ta zo mata, za ta ainihin ƙara wani control information a kanta, kamar a ainihin wato a network layer tana ana ce ma wannan abu header. Amma a wani wuri za ka samu akwai trailers kamar irin a data link layer. Ina fata an gane. Wanda header ɗin nan a cikin shi akwai, za ka ga akwai IP address na destination IP, source IP address da kuma destination IP address da sauransu. So wannan shi wannan ainihin wato control information ɗin, in aka haɗa da ainihin wato datar ka da ka san kai sending, misali ka ce "Assalamu alaikum", wannan ita ce datar kenan. To za ta ƙara, in ta zo network layer, za ta ƙara IP address, za ta ƙara source address, IP address da kuma destination IP address. To yanzu wannan datar gaba ɗaya sunanta packet. Ina fatan an gane. So yanzu in an tambaye ka ko a jaraba me packet a networking, packet shine datar da take da data link layer, oh sorry, datar da network layer take ainihin wato treating, take mu'amala da ita, take ƙoƙarin tura ta zuwa ga ainihin wato destination. Wannan shi ake kira PDU. So yanzu a bayani tattaunawa ta kawo mu zuwa ga devices da suke operating akan a network layer, insha Allah. So the principal device, ma'ana wato device wanda yake shine jagora kuma ko mu ce tilan ainihin wato device wanda yake operating akan network layer is router ce. Router ita ce take da alhakin connecting different networks, sannan ita take da ba da tabbacin cewa data packet ɗinka an yi delivering ɗin shi, ma'ana an tura shi daga source zuwa destination cikin aminci. Wannan shine aikin router, kuma ita ce ainihin wato device guda ɗaya tilo da ke aiki akan network layer. So ita kuma router ɗin nan Tana bin wasu hanyoyi domin ta ainihin wato cimma wannan nasara tata. Daga cikin wa'innan hanyoyi shine, idan packet ya zo mata, farkon abin da take yi abu guda biyu: tana duba ainihin wato destination address, ma'ana ina ne za a kai shi. So in aka ta duba inda za a kai shi, sai ta duba kuma hanyar da ya fi dacewa a bi domin kaiwa. To daga nan sai ta yi forwarding da abin nan data, sai ta yi forwarding packet ɗinka. Wannan shine aikin router, kuma ita tana aiki ne akan network layer. Kenan ko da kana son ka yi certification na Cisco, in an tambaye ka router net device na wace layer ne a OSI, na kenan na network layer ne, layer 3. Sa'annan main responsibility na ainihin network layer za mu tattauna yanzu. Babban, ko kuma ba zan ce babba ba, sai mu ce ɗaya daga ciki shine logical addressing. Logical addressing. Responsibility na farko, logical addressing ko? Menene logical addressing? Logical addressing, simply abin da ake nufi da logical address shine IP address, ma'ana Internet Protocol address. IP address, IP address. IP address ɗin yana nufin Internet Protocol address. Ka dai san menene internet? Network, network of networks. Ko ba haka ba? Shine internet. Networks ne kusan biliyoyi akan internet. To me protocol? Set of rules da suke tsara yadda network da network za su yi magana, device da device za su yi magana. Wannan shine ainihin wato protocol. So ita network layer babban aikinta shine logical addressing. Shi IP address ɗin nan, ma'ana logical address ɗin na ce IP address, Internet Protocol address, adireshi ne da kowane device wanda yake participating a network, wanda ya samu kanshi a network, yake samu ya yi amfani da shi a matsayin unique identification number ɗin shi. Kowane device yana buƙatar IP address guda ɗaya da zai yi participating da shi a cikin network in ya zo a kan network. Network ɗin nan wato internal network ne ko external network, dole ne device yana buƙatar Internet Protocol address. To amma sai ake ce masa wato logical address. Logical address. Me yasa ake ce mai logical address? Abin da yasa ake ce masa logical address saboda da wato ana ba mu device shine temporarily, ma'ana ba permanent ba ne. Idan yanzu ka hau network, yanzu router, network layer ko router ka ta baka ainihin wato Internet Protocol address, IP address ɗinka, wanda ta ba mu device ɗinka IP address. In an jima in ka ƙara hawa, za ka ga ba shi ba ne, wataƙila ya ɗan canja. Ina fata an gane, saboda ba permanent ba ne ba shi, amma dai dole ne sai da shi za ka hau, amma dai kana sauka za a karɓa a ba wani. Ina fata an gane. So shi yadda yake kenan. So saboda haka shi yasa ake ce mai logical address, saboda shi ba permanent ba ne. Kenan kun ga ya sha bamban da MAC address, ya sha bamban da MAC address. Shi MAC address permanent ne, permanent ne. Amma shi logical address, Internet Protocol address, temporary ne. Ina fata an gane. Wannan sai in ka hau network shine, sai kuma sai in ka hau network ne yake aiki. Wannan kuma yana nan yana aiki permanently, ba a canja shi, saboda network interface card ɗinka ne ake ba ma shi daga manufacturer. Ina fata an gane. Data link layer ita take amfani da shi. Saboda haka shi wannan IP address ɗin, Internet Protocol address ɗin, yana ba mu hasken ko kuma yana ba ma wato network ko waɗanda suke participating a network haske akan abubuwa guda biyu. Yana gaya mana daga network ɗin da kake da kuma specific host na wannan network ɗin.
Misali, in aka ce ga IP address 192.168.1.10, haka za ka gan shi. Ya kamata in nuna muku shi a kwamfuta. So bari in nuna, bayan na yi wannan zan nuna muku shi a kwamfuta insha Allah. So yanzu kun ga nan zuwa nan yana gaya mana ɓangaren network ne, ma'ana daga network ɗin da kake magana. Wannan yana ba da lamba ne ga shi host ɗin, ma'ana ita kwamfutar taka ko wayar taka ko wani abu, lambar da aka bata kenan. So yanzu za a iya ganewa daga wane network kake, kuma a network ɗin ma wace kwamfuta ce ta ba da wannan saƙon. Ina fata an gane. So haka yake. Yanzu da za a samu wani network daban, wani kwamfuta daban tana da 192.168.1.100. To kun ga network ɗinku iri ɗaya. So yanzu za ku iya communicating ba tare da router ba. Ina fata an gane. Saboda me? Within the same network ne. Kun gani, wannan da wannan da wannan duk iri ɗaya ne. Amma abin da ya bambanta ko host number, ma'ana number shi specific device ɗin nan. Amma da za a samu wata kwamfuta tana da network haka 127.16.2.0 ko kuma .10. So kun ga yanzu wannan automatically completely different network ne. So yanzu for wannan network ɗin ya yi magana da ɗaya daga cikin wannan, yana buƙatar router. Amma wannan network da wannan network in za su yi magana suna buƙatar switch ne kawai, saboda switch shine device na network layer. Yana forwarding packet, yana forwarding frames daga nan zuwa nan ba tare da matsala ba. Amma ana dawowa nan, to switch ba zai iya aiki ba, dole sai router. Ina fata an gane.
To, assalamu alaikum. Kamar yadda na yi alkawari, yanzu bari mu buɗe ainihin wato command prompt, Windows key R ya buɗe min wannan window da kuke gani. So sannan kuma yanzu in na danna CMD ya buɗe yanzu. To in na ce ipconfig, wannan command ɗin shine ake nuna, ake duba configuration na abin nan IP. So yanzu kenan ina cewa ta nuna min configuration na IP address ina da sauransu, internet protocol address da sauransu. So yanzu idan na ce na hitting enter, na sa enter, so kun ga a nan wurin kun ga Windows IP configuration, internet adapter. In kun lura gaba ɗaya nan gaba ɗaya kun ga ba ku ga IP address ba. Me yasa? Saboda ku lura da nan ƙasa nan, ainihin wato ban yi connecting ba, ban yi connecting da wani internet ba, yanzu ba maganar layer 3 a nan wurin. So amma yanzu bari in yi connecting to ainihin wato network, sai ku ga yadda abin yake. So to yanzu na yi connecting to network. Yanzu in na sake bayar da wannan umarnin ipconfig, to kun ga dai na farko daga nan wurin kun ga inda abin da ya bani. Shi yasa kun ga a can na ce mana in ba wato internet ba, ba different network ba, ba ruwanmu da ipconfig ko ba ruwanmu da logical address. To bari ku gani. Aha. So kun ga yanzu connection, kun ga yanzu wannan IP version 4 address, version 6 address ne. Ina fata an gane. Wannan shine IP version 4 address ɗina, network address ɗina. Ina fata an gane. So kun ga wannan subnet mask ake ce mai, za mu yi bayanin shi a subnetting insha Allah. Sannan wannan shine default gateway address. Menene ma'anar default gateway? Default gateway shine ainihin wato yanzu daga nan duk lokacin da nake so in tura wani saƙo, wannan daga wannan kwamfutar tawa kawai za a tura ma wannan router saƙon ne. Ita yanzu ita ta san za ta yadda za ta yi routing ta tura zuwa ga ainihin wato duk wani network da nake buƙata ta hanyar amfani da IP address ɗin shi.
Ina fata an gane. Sannan ku lura, kun ga nan da nan abu ɗaya ne, nan da nan abu ɗaya ne, nan da nan abu ɗaya ne. Wa'innan ukun na farko, wa'innan ukun na farko duka nan iri ɗaya ne, abu ɗaya ne. Abin da ya bambanta shine wannan guda ɗayan. To daga nan ɗinnan, wannan daga 43 ɗin nan, abin da ya haka shine ake ce ma ainihin wato network portion. Amma wannan na ƙarshen shine host address. To wannan specific address ɗin router ta ne, router da nake amfani da ita a matsayin default gateway. Wannan kuma address ɗin ita wannan computer ce, wato number da aka bata kenan wurin. Ina fata an gane. So kun ga 192.168.43.106. Ina fata an gane. Wannan shine. To Allah ya taimake mu.
So su routers ɗin nan sun dogara ne da IP address domin yin aikace-aikacensu, domin tura saƙonni. Kuma inda ba don routers ɗin nan ba, to babu yadda za a yi network daban-daban su haɗu su yi magana. So wannan shine ainihin wato responsibility na farko na network layer. Responsibility na biyu shine routing. Menene routing? Routing kawai yana nufin finding best path from source to the destination. Kawai shine routing. Wato in ka tura da saƙo, a nemi hanyar da tafi dacewa, mafi sauri, mafi congestion, a tura maka saƙonka. Wannan shine routing. Bari in bada misali da Google Map. Yanzu idan daga nan ina so in yi tafiya zuwa wani wuri amma ban san hanyar ba. So yanzu kun ga zan buɗe Google Map in sa destination address, in sa source address, in sa destination address ɗina ko? Ina dannawa, abin da Google yake yi shine zai calculating, ya nemo, ya duba, ya nemo wace hanya ce tafi kusa daga inda nake zuwa wajen. Abu na farko da zai yi kenan. Na biyu kuma zai zo, to in ya samu hanyoyi mafiya kusa guda huɗu misali, duk wa'innan tsawon tafiyar ɗaya ne, to sai ya duba wacce ce kuma tafi sauri. Ma'ana wataƙila wannan za a samu traffic biyar, wannan an samu traffic biyu, wancan an samu traffic ɗaya. Ce to waccan mai ɗayan. Ina fata an gane. Sannan ya avoiding ainihin wato traffic. To haka nan ma ita ma router take yi. In ka kawo mata packet, za ta duba ta ga, ta yi calculating daga nan zuwa nan akwai hanyoyin da take bi. In mun je akwai darasi na routing musamman a nan gaba insha Allah. So za mu yi bayani. Da abu na uku da take yi shine packet forwarding. Ita network layer ita take tura saƙonni, wanda da an ce packet forwarding kai ina ganin baya buƙatar wani dogon bayani, kowa ya riga ya fahimci wannan. Abu na gaba shine fragmentation. Menene fragmentation? Wani lokaci ma'ana daddatsa ko kuma rarraba, dividing data ɗinka, packet zuwa ainihin wato packet kaɗan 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 kaɗan, yadda zai iya samun damar tafiya a network. Misali, sai aka samu kwamfuta guda biyu suna so su yi communicating, kuma different networks ne. Kwamfuta A da kwamfuta B. So wannan kwamfutar tana network A ko kuma mu ce network B. Ina fata an gane, yanzu network ne nake magana ba kwamfuta ba, mu ce network saboda muna magana akan network layer ne, so network za mu yi magana. So yanzu wannan network ɗin yana iya capable of sending packet kamar 500 ko kuma ce 5000 byte at once. Amma network B shi bai iya carrying byte da suka kai, bai iya ɗaukan byte da suka kai 500 byte, zai iya ɗaukan 1500 ne kawai. 1500 ɗin nan shine MUT ɗin shi, MTU kai, MTU ɗin shi. Abin da ake kira da MTU, maximum transmission unit, maximum transmission unit.
So kaga, which means kenan in dai wannan zai tura 500 byte, wannan kuma ba zai iya ɗauka ba, to sauran za su zube ƙasa kenan. Kenan datan za ta lalace. So nan ne fragmentation ya zo. So yanzu network layer sai ta rarraba datar ta yadda shi destination network ɗin zai iya ɗauka ba tare da an samu matsala ba. Although za ka iya samun cewa ainihin wato a IP version 6 yawanci routers ba ta yin ainihin wato fragmentation, saboda akwai wani mechanism da ake amfani da shi IP version 6 yake amfani da shi na path MU2 discovery. So baya buƙatar sai an yi fragmentation ɗin. Abu na gaba, to wannan shine fragmentation. So network layer tana fragmentation. Idan IP version 4 ne, za mu ji menene IP version 6, IP version 4 insha Allah. Sai congestion handling, ma'ana idan yadda take yi, network layer tana handling congestion, ma'ana idan traffic ya taru, data ta taru da yawa, ina fata an gane. To yaya take yi? Ita tana choosing best path, better path ko best path, duk ɗaya ne, na gane. Sannan na biyu za ta yi, in abun bai yiwu ba, ta ga nan ya cika, nan ya cika, to sai ta yi storing, ita network layer sai ta yi storing datar ka a cikin buffer memory na ita router da take operating, ina fata an gane. Ko kuma mu ƙaddara to router ta ainihin ita ma memory ɗinta ya cika, sai ta yi dropping packet ɗin. Network layer za ta watsi da packet ɗin, sai ta sake dubawa, sai ta sake tura ma network ɗin da ya turo da ainihin wato saƙon cewa abunka bai yiwu ba, so ka sake turo da wani nan da minti kaza ko nan da second kaza, zuwa lokacin an samu hanya. To wannan shine abin da take yi. So abu na gaba da za mu yi magana shine main protocols, ma'ana protocols da suke aiki a network layer. Yawanci su protocols ɗin nan su ne suke specifying yaya data za ta zama an yi formatting ɗinta, ma'ana ya za a gyara ta a iya tura ta zuwa ga network. Su suke determining timing, yaushe ne data aka tura ta. Sa'annan kuma su ne suke identifying devices, kowane device, da wannan device ɗin da wannan device ɗin, su protocol ɗin su ne suke identifying. So mafi wato mahimman network protocols da suke ainihin wato aiki a network layer, na farko dai akwai IP protocol, ma'ana internet protocol, internet protocol, IP protocol. Shi wannan IP, internet protocol ɗin nan, IP, internet protocol, wannan babu ɗayan protocol ɗin, kawai IP ne, ma'ana internet protocol. Shi wannan IP protocol ɗin is a connectionless best effort delivery protocol. Connectionless, in na ce connectionless, shi IP ɗin nan, internet protocol, connectionless protocol ne. Menene connectionless protocol? Ma'ana kafin yanzu misali da network A da network B za su yi magana, za su tura saƙo, network A, network B. So yanzu babu wani connection da yake faruwa tsakanin network A da network B kafin a fara tura saƙon. Kawai abin da yake faruwa, ma'ana abin da nake nufi da ba wani connection, network A ba zai ce ma network B, "Hey, network B, da Allah ina da saƙo da zan turo." A'a, kawai zai wurga saƙon ne wurr yap, ina fata an gane. So ba abin da ya dame shi. Yaya saƙon ya je? Saƙon nan, misali kana da wasiƙu guda uku, message A, MA, message B, message C. To kawai zai harba su ne, ce ku tafi. So yanzu in sun tafi, wannan ba za a gaya mai cewa ga fa saƙo nan wurin ba. So kawai zai tafi. Wannan mai yiwuwa, ko kuma ba zan ce message A, B, C ba, zan ce message 1, message 2, message 3. Ta iya yiwuwa a zuwa message 3 ne zai fara zuwa nan, sannan sai message 1 ya zo, sannan sai message 2 ya zo. Ina fata an gane. Ba maganan order.
Ma'ana ba tsarin cewa ga yadda tsarin yake. Dama mun sani cewa za a rarraba datan da ka turo ko misali an rarraba ta, an rarraba ta. To yanzu wannan ita ce ta ɗaya. In misali ka tura ABC ne, ina fata an gane. To kun ga wannan shine ɗaya, wannan shine biyu. Ta iya zuwa in ka tura C ne za ta fara zuwa wajen, sannan sai B ta zo, sannan sai A ta zo. So yanzu maganar yaya za maganar order, ba maganar order tsarin yadda za su zo, kuma ba maganar tuntuɓar juna kafin a yi. To wani zai ce, a to bai da hankali kenan. A'a, yana da hankali. Abin da yake faruwa shine shi network internet protocol an tsara shi ne saboda a yi sauri, a kai saƙo cikin sauri. Shi yasa kana tura WhatsApp yanzun nan zaka ga ya je, kana tura message yanzun nan zaka ga ya je. Inda ba network protocol ne ba, wataƙila sai ya ɗauki minti 30, awa 1 ko wani abu makamancin haka kafin ya je, ko kuma ya tauka ya wai sai gobe sannan ya kai. Ina fata an gane. Saboda sai an yi connection, sai ya gaya ma network zan turo da data, network ya ce eh, na shirya, to yanzu wacce ce zaka turo? Zan turo A ne tukuna, sannan a'a, shi kawai an taya su yake a network. Can in sun je, to wani zai ce to in sun je ya za a yi wannan? Kwantar da hankalinka, aikin transport layer ne, yadda za a shirya su su koma daidai ba tare da matsala ba. Idan mun je network layer, ana karatun da za mu yi nan gaba, next video ɗinmu zai magana akan transport layer ne. So za ka ji yadda tsarin yake da yadda ake tsara su su dawo su koma daidai lafiya lau da izinin Allah. Sannan shi best effort ne kuma shi IP protocol. So yanzu in an tambaye ka, IP protocol is a connectionless best effort protocol kawai. Ina fata an gane. Wannan shine IP internet protocol, protocol na farko kenan. So shi IP protocol ɗin nan yana da ainihin wato version guda biyu, yana da versions guda biyu. Akwai IP version 4, akwai IP version 6. Shi IP version 4 ɗin nan yana amfani da 32 bit ne. Kuma mun san menene bit. Bit ɗin nan abin da muka sani shine wato binary da ainihin wato kwamfuta take amfani da shi. So yana amfani da binary ne, ma'ana misali in aka ce ga address nan 192.168.1.1. So kowane ɓangare nan 8 bit ne, kowane ɓangare 8 bit ne. Misali idan, bari in goge wannan. Misali idan muka zo za mu mayar da wannan binary, kun ga wannan zai kasance yana da 1 1 0 0 0 0 0 1 2 3 4 5 6 7 0. To wannan daidai yake da ainihin 192 192. Sannan 168 ɗin nan daidai yake da ka ce 1 0 1 0 0 0 0 0, sorry, 1 1 2 3 4 5 6 7 8. Ina fata an gane. So wannan daidai yake da ainihin wato 168. Sannan 1 ɗin nan daidai yake da 0 2 3 4 5 6 7 8. Ina fata an gane. Sannan kuma wannan ɗayar kenan. To ɗayar guda ɗaya ita kuma 1 2 3 4 5 6 7 8. Ina fatan an gane. So kun ga a nan wurin 8 bit ne. 8 bit ɗin nan dama bit 0 ko 1 ne. 1 2 3 4 5 6 7 8, wannan haka yake, daidai yake da wannan 192 ɗin. Ina fata an gane. To amma idan ka zo dubawa za ka ga ba za ka ga wannan ba, ga wanda za ka gani nan wurin. Saboda su mutane ba za su iya, zai musu wahala wajen gane wannan ɗin. Shi yasa kawai operating system ɗinka yake canjawa ya dawo ya maida maka shi wannan. So tunda yana amfani da 32 bit shi IP version 4, wannan ta sa yake da damar da zai iya ƙirƙiran logical addresses, ma'ana IP addresses a duniya gaba ɗaya. Maximum abin da yake iya ƙirƙira 4.3 billion Network address, network addresses. So amma kun ga ai duniya ta fi yawan, ta fi 4.5. To tunda ta fi 4.5, which means kenan akwai matsala a ta in 32 bit ne. Idan kowa zai kasance a network, wani zai iya kasancewa, yanzu misali zan iya kasancewa ina aiki da kwamfuta, ina aiki da iPad, ina aiki da tablet, ina aiki da waya, kuma wataƙila akwai ainihin wato router ta, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, ni kaɗai. Wancan ma haka, wancan ma haka, za ka iya samu. So which means kenan IP version 4 ba zai iya samar da addresses da ake buƙata a duniya ba. Kun ga akwai matsala. So shi yasa aka ƙirƙiri IP version 6. IP version 6. Shi kuma IP version 6 yana amfani da 128 bit ne. Yana amfani da shi IP version 6 ko? IP version 6 yana amfani da 128 bit. Wannan 128 bit ɗin zai iya samar da IP addresses, network addresses, logical addresses almost kusan 4.5 octillion. Ka san menene octillion? Octillion shine kaman ka ce biliyan, octillion guda ɗaya, biliyan so wata biliyan so wata biliyan, octillion ɗaya kenan. To zai iya samar da octillion 4 billion point 500 million octillion. Ina fata an gane. So which means kenan, sorry, ba ma haka bane, na yi kuskure. Ba haka bane, na yi kuskure. Zai iya samar da IP address na inda misalin mutanen duniya gaba ɗaya. So mutanen duniya gaba ɗaya zai iya samar musu da addresses na network addresses in sun kai mutanen duniya so 4.5 octillion. Ba wai addresses ɗin ne 4.5 ba ma kawai, a'a, yawan mutanen duniya so 4, yanzu ko biliyan nawa ne mutanen duniya. To shi wannan IP version 4, version 6 ɗin zai iya samar da network addresses na mutanen duniya gaba ɗaya sau har 4.5 octillion, ba wai single addresses ba ma. Ka gani, na ɗan yi kuskure ne ɗazu, ina fata an gane. So which means kenan har duniya ta tashi ba za a iya kammala shi ba, ba za a iya exhausting ɗin shi ba. Wannan shine IP version 6. Abu na protocol na gaba shine ICMP, Internet Control Message Protocol. Shi kuma ana amfani da shi ne wajen reporting errors, providing network status. Misali kaman ka tura da saƙo, ka tura da wani packet, to wani lokaci za ka samu network ɗin da aka tura ma is not reachable. Wani lokaci router ba za ta iya turawa ba saboda wasu dalilai. Wani lokaci kuma TTL ya yi zama ya yi expire. Abin da nake nufi da TTL, TTL yana nufin time to live. Kowace router, misali idan za ka tura saƙo, to wannan packet ɗin akwai TTL a ciki, time to live. Ma'ana ita router, misali operating system ɗinka ne yake assigning ɗin values ɗin. Misali zai iya cewa 64 ko kuma ya ce 128 misali, ko kuma 255. Kowace namba yana iya sawa a matsayin TTL, time to live. To in ya tura saƙon yanzu, idan ya je, muƙaddara yana da router, zai kai, kafin ya kai zai samu router 50, ko kuma muƙaddara zai samu router 100. To kuma network ɗinka ya sa TTL 64 ne. Ina fata an gane. To in ya je router 100 ko, to in ya je router ta farko sai ta ce TTL, misali an yi assigning TTL ɗin 64, sai ta ce TTL 63. In ya je router ta biyu, in ya shiga sai ta ce TTL 62, TTL 61, haka za a riƙa ragewa. To idan TTL ya kai 0, to wannan message ɗin sai a yi discarding ɗin shi kawai, sai a yi jefar da shi, saboda kar message ya ta circulating a cikin network, ya ta looping. Ina fata an gane.
So yanzu ita wanda ta yi discarding, wato router ta ƙarshe, sai ta yi amfani da wannan protocol ɗin na Internet Control Message Protocol, sai ta tura ma ainihin wato abunta na farko wanda ya fara turo da saƙon cewa wannan message ɗin naka is discarded, TTL ya ƙare, so ka sake turo wani. Ina fata an gane. Shine amfanin ICMP, Internet Control Message Protocol. Sannan protocol na uku shine na ƙarshe a wannan bidiyo da izinin Allah, daman na gaji. So shine IGMP. Shi IGMP ana amfani da shi ne domin multicasting. Menene multicasting? Ma'ana kaman kana so ka tura ma group na wasu mutane, kaman irin su video streaming, kamar irin su online classes, kamar irin su conference na video da sauransu. To ana amfani da multicast ne. Saƙonni sun akwai unicast, akwai multicast, akwai broadcast. Broadcast shine kowa da kowa zai karɓa. Unicast kuma ni da kai ne kawai. Amma multicast wasu specific mutane ne zan zaɓa in ce su nake so saƙon ya kai zuwa gare su. To ana amfani da IGMP protocol ne domin a yi multicasting a network layer. Wannan shine ƙarshen bayanin bidiyon network layer. Ina fatan za ku ji daɗin wannan network layer da muka gabatar. Kuma akwai ƙorafi da nake da shi, shine da yawa wasu suna zuwa su kalla amma ba za su yi subscribing ba. Ɗan dannawa su yi subscribing ɗin nan ba za su yi ba, kuma ba kwa commenting. So yana da kyau a riƙa subscribing, sannan kuma a riƙa commenting, saboda ya ƙara min ƙarfin gwiwa domin ci gaba da wannan aiki. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin. Mu haɗu a transport layer da izinin Allah.